Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK, ku garzaya dukkan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa mutanen duniya mai albarka, maza da mata, muna muku fatan alkhairi. A baya mun yi bayani akan yanda aka samar da burji tun daga abin da ya zo a cikin Alƙur'ani zuwa kuma abin da ya shigo da mu cikin ilimi na geography da ilimin mu na ɓangaren addini wanda ya danganci astrology, hisabi kenan. To mun yi bayani akan usudu, masu burjin usudu, idan kun bibiya bidiyon mu na baya. To yau za mu yi bayani ne akan shi usudun, ranar sa'an nasa ta Lahadi kenan da muka faɗa. To duk jaririn da aka haifa a wannan sa'a ta Lahadi, ranar Lahadi, to ga irin sunan da ya kamata a sa mai don samun buɗi da ɗaukaka. Idan namiji ne, za a iya sa mai Abdullahi ko kuma Abdulrahman ko Abdulrafi ko kuma Abdulwasi'u ko Shafi'i ko Nura ko kuma da dai sauransu. Ko kuma a sa mai, idan a cikin sunayen annabawa ne za a ɗauka, wancan sunaye da muka ba da sunayen Allah ne da ake ɗauka. To a idan kuma a cikin sunayen annabawa ne za a ɗauka, to za a iya samun Idris ko kuma Iskandar ko kuma Suleiman ko Zulƙarnaini ko Abubakar ko Umaru a cikin sahabbai kenan, ko kuma Usmanu ko Aliyu, wanda aka haife shi ranar Lahadi. Idan kuma wannan ranar masu burjin usudu ne, idan aka haife shi ran Lahadi, kowane burji ne yake da shi, in ana neman ya samu buɗi da ɗaukaka, za a iya samun wannan sunan don samun buɗi da ɗaukaka. To a cikin mata kuma za a iya sa Habibatu ko kuma Khadija ko Maryam ko Salama ko Juwairiya, shi ne da Hausa ake cewa Zuwaira, Ruhaimatu ko Rafi'atu. To ayan kuma da ya kamata a sa a dinga rubuta mai har zuwa kwana 7 don samun buɗi da ɗaukaka da ilimi mai albarka wanda zai taso da ɗaukaka da fasaha, duk abin da ake buƙata, to ita ce alhamdulillahi rabbil alamin. Kullum za a rubuta mai, zai dinga sha, in ma tafasawa za a yi, in ma dai ya za a yi, tun daga dai ranar haihuwa za a yi ta rubuta mai. Shi ne za ga yaro ya taso da baiwan da ba a tunani. Shi wannan sunan da a sa mai ta dace da wannan ranar, ita sunan ta dace da wannan tauraruwa ta Shamsu. Kamar yadda muka kawo, taurarin suna nan da yawa. Muna da akwai Murik, akwai kuma Zaharata, akwai Uɗarida, akwai Shamsu, ita ce wannan kenan na Lahadi. Sannan kuma akwai tauraruwar Uɗarida, suna nan dai da yawa, kowace rana akwai kalan tauraruwanta. To masu burjin usudu, idan an haife su a wannan rana, to za a sa musu wannan sunan. Ga wanda ma ba usudun ba, duk za a iya sa mai wannan suna don samun buɗi da ɗaukaka. Sannan kuma masu burjin usudu da suke ɗaukan wannan rana, sana'o'in da ya kamata su yi don samun buɗi da ɗaukaka shi ne duk abin da ya danganci kayan wuta, irin su man fetur, gas cooker, irin su gwangwan, irin su abin da ya danganci ɗaukar hoto, irin abin da ya danganci harkar addu'a, shaddoji, zinare, gwal da dai sauran sana'o'in suna da yawa. Sannan matan da ya kamata su aura don samun buɗi da ɗaukaka su ne irin su duk macen da dai sunanta ya fara da A, irin su Amina, irin su Atika, irin su Alawiya, Atine, da dai akwai sunannaki wanda suke na zamani wanda suke da A ɗin, tunda wannan za su yi wahala. Sannan kuma ga jihohin da ya kamata su je neman kuɗi ko su zauna don samun buɗi da ɗaukaka a ƙasar mu ta Najeriya, ita ce Abuja. Za su iya zuwa Abuja ko kuma su je Yobe, Ekiti, Borno, irin su Enugu, Taraba, Anambra. To da dai sauran jihohi za su iya zuwa neman kuɗi ko su zauna don samun buɗi da ɗaukaka. A ƙasashen ƙetare kuma za su iya nufan ƙasashen da suke yankin Turkiyya. Yawwa, sannan kwas ɗin da ya kamata su yi don samun buɗi da ɗaukaka akwai electrical engineering, akwai finance, akwai chemical engineering, akwai law, akwai music, akwai accounting, akwai banking and finance, akwai criminology and security, akwai kuma linguistic, akwai kuma taxation. Don Allah dai duka waɗannan kwasa-kwasan idan yaro ya taso yana jariri yana girma za a iya ɗora shi a wa'innan kwasa-kwasai idan karatu zai yi. Wancan kuma wanda mun faɗo a baya idan kasuwanci zai yi. In Allah ya yarda zai samu buɗi da ɗaukaka. Ga kuma irin sunan da ya dace a sa mai idan a wannan rana a haife shi. Shi wannan sunan da mun faɗa ba sai lallai Usulu ba, in dai a Lahadin a haifa. Shi kuma wannan sana'o'i da muka kawo da garuruka idan ya zo a Usudu ne. Idan ɗanku ya zo a burjin Usudu ko da ba a wannan ranar ba ne ya yi wannan, ku ɗora shi akan wannan tsari kamar yadda Turawa suke a baya. Mu mun riga mun makara ne, amma idan ka tafi Indiya da sauran manyan ƙasashe irin su yankin Isra'ila ne, irin manyan dai ƙasashen nan da Yahudawa suka yawaita. Don Allah ya yarda idan ka tafi can za ka ga su sun daɗe akan wannan tsari. Yaro yana tasowa yana ƙarami za ka ga har an fahimci ga yadda za a ɗora shi ya ɗaukaka. To mu nan kuma sai ka ga mutum an kafe wai dole sai yaro ya yi karatun likitanci. Kuma alhali karatun addini nan ne zai ɗaukaka. Ko kuma a ce a'a, dole sai ya karanci soja, nan ko a'a, idan ya karanci law ne zai ɗaukaka. Ko dole sai ya karanci aikin soja, nan ko aikin banki ne ya dace da shi. Duk dai gashi shi nan za ka dinga gani wasu a matsa ma yara, wani ya ƙi karatun, wani kuma ya yin bai kaga babu ɗaukaka da ci gaba, aiki ya ƙi samuwa, ko kaga aikin ya samu bai da kwarjini. To kai da kake soja za ka je kai tsalle-tsalle, ka zo kuma an baka aikin banki. To ka ga abun ba zai dace da kai ba kwata-kwata. Kai ko baka sani ba sai kaga kana ta wahala. To akwai irin wa'innan, wani a karan kansa ne yake so ya je ya shiga yanda abun da ka ya je ya shawara, wani kuma magabatansa ne suke tarsasawa akan wani za ga shi saboda wai babansa abu kaza ne, shi ma ana so dole sai wannan abu kaza. To da dai sauran irin wannan, a masu buƙatar duk a bincika musu nasu, to za su iya bibiyan mu ta kira ko ta WhatsApp ko kuma su bibiye mu a shafukan mu na Facebook, Instagram, Twitter da YouTube da sauransu, suna nan dai. Sannan kuma da Telegram. Sannan kuma a masu buƙatar a bincika musu abin da ya danganci aure, shi ma za su iya bibiyan mu don a gaya musu matan da ya kamata su aura don samun buɗi da ɗaukaka, ko namijin da ya kamata ku aura don samun buɗi da ɗaukaka da zaman lafiya, ko kuma sana'an da ya kamata ku yi. Sannan kuma ko mafarki, masu buƙatar fassarar mafarki idan kun yi, shi ma za ku iya bibiyan mu, insha Allah za mu fassara muku. Akwai bidiyoyin mu na fassarar mafarki idan kuna bibiyan mu na ta Facebook da TikTok da sauran fejikan mu. Akwai bidiyoyin mu na fassarar mafarki, su ma dukkan muna yi da yardan Allah. Sannan kuma a masu buƙatar fassarar tafin hannunsu za su iya kiran mu ta WhatsApp, su turo mana hoton ta WhatsApp, za mu fassara musu, ko kuma su kira kai tsaye su gaya mana zanen su ko kalan hannun nasu, insha Allah za mu musu bayani. Sannan kuma masu buƙatar a gaya musu hanyoyin garurukan arziki da dai sauransu. Sannan masu buƙatar zobe, insha Allahu akwai zobe na kariya muna ba da shi, akwai mai aiki ɗaya, akwai kuma mai aiki uku, akwai mai aiki 100 ba ɗaya. Dukkan in kun kira za mu zayyana muku bayanan su na da yawa. Akwai kuma mai kadimi wato ruhani, wanda duk abin da kake za ka samu fasaha da ɗaukaka malanta. In kai mawaƙi ne, in kai basarake ne, in kai ma mene, duk za ka ɗaukakan ka ya bambanta da na sauran sabgogin da ake. Sannan akwai wanda yake mai dutse ne ga wanda baya son mai hatimi. A fili akwai wanda muke yi mai dutse, ana rufewa da dutse.
Sannan kuma akwai sabulu na farin jini da kwarjini da kariya da ɗaukaka, da wanda suke neman ɗaukaka a gidan miji, wanda ake ba a zaman lafiya, ko wanda shekara da shekaru babu ci gaba a rayuwa. In Allah da akwai wannan sabulu, idan an zo muna ba da shi, ko wanda an yi an yi abun mijin auren ya ƙi samuwa, ko wanda duk wanda magana aure ya zo sai magana ya watse, ko wanda duk wanda ya sa jari sai jari ya lalace, an dai kasa ganewa. To in Allah don an bibiye mu, akwai na turarensa shi ma duk muna badawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kama da ikon Allah. Mubarak Sani TRK namu masanin tauraro.